Alaikum masu sauraron mu da kuma kallon mu, ni ce Fatima Inuwa Jibril daga nan sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin. To sanin kowa ne yanzu akwai babban ƙalubale a duniya baki ɗaya. Yanzu haka hukumar kiwon lafiya ta ba da shawarar cewa wanke hannuwa yana kare mutane da dama daga kamuwa da cututtuka fiye da rabi a duniya, kuma zai iya hana mutuwan mutane kwatsam. Yanzu a nahiyar Afirka, musamman yammacin Afirka, sanin kowa ne ana fama ko in ce ana fuskantar ƙalubale na yaduwar annobar cutar hannuwa a koda yaushe, musamman da sabulu, babban taimako ne yake bayarwa ga kare lafiyar al'umma. Yanzu in kamar mutum ya yi mu'amala da wanda yake da cuta, musamman ita wannan Ebola, ana buƙatar ka wanke hannunka in ka yi mu'amala da hawayensa ko bayan gidansa ko fitsarinsa. A koda yaushe ana son mutum ya kasance yana cikin wanke hannuwansa domin zai taimaka gaya ga rayuwa da kuma lafiyan al'umma. Da cutar Ebola a nahiyar Afirka, musamman yammacin Afirka. Don haka wanke hannu akai-akai da sabulu da ruwa zai taimaka gaya, musamman idan ka taɓa hannuwanka ko fuskanka ko wani wuri da ya shafi sassan jikinka, kuma ka yi mu'amala da fitsari ko bayan gida ko hawayen waɗanda suke ɗauke da wannan cuta na Ebola. Yanzu bari mu wanke hannu. Za ka jiƙa hannunka da ruwan ɗumi. Yin amfani da sabulu yana taimakawa sosai wajen fitar da ƙwayoyin cuta, musamman in akwai sabulu da kake son ƙanshinsa, zai taimaka maka wajen wanke hannu a koda yaushe. Wanke hannu ka fitar da kumfa, cuɗa hannayenka na dama zuwa na hagu, ka murza yatsunka duka daga har zuwa hannu duka, zai taimaka wajen fidda cututtuka da ke jikin hannunka. Murza babban yatsanka na dama da na hagu ka cuɗa a ciki duka, zai taimaka wajen fitar da dukkan dauɗa da suka sagale a jikin yatsunka. Murza cikin tafin hannunka na hagu da na dama, ka murtsike ko'ina aƙalla na daƙiƙoƙi 20 zuwa 30, wanda zai ishe ka ka yi waƙan happy birthday to you. Zai taimaka gaya wajen tsaftace hannunka. Gama wanke hannu, kada a yi amfani da hannun wajen rufe famfon, a yi amfani da damtsan hannu, saboda yawan mutane da suke amfani da hannun famfon, in bayan ka gama wanke shi ka sake taɓawa, ka sake taɓa wasu ƙwayoyin cuta da kila suke jiki wannan famfon. Bayan wanke hannu, yana da kyau ka yi amfani da tawul wajen goge hannunka, ko kuma ka yi amfani da ƙyallen kewaye wajen goge hannunka. Sai dai amfani da tawul bai faye karɓar muhalli ba, sai dai in ko da yaushe in ka gama amfani da shi ka kasance cikin wanke shi.
A wanke hannu bayan da aka je bayan gida.
A wanke hannu kafin da kuma bayan da aka dafa abinci.
A wanke hannu bayan da aka gama mu'amala da kuɗaɗe, musamman yadda mutane suke mu'amala da kuɗaɗe a kowane lokaci.
A wanke hannu bayan da aka taɓa jini.
A wanke hannu bayan da aka taɓa dabbobi ko najasarsu.
A wanke hannu bayan da aka canza audugar jarirai.
A wanke hannu bayan da aka kwashe shara.
A wanke hannu bayan taɓa wuraren da mutane ke taɓawa kamar hannun ƙofa da hannun matakala.
A wanke hannu bayan da aka yi atishawa, tari ko face hanci.
A wanke hannu bayan da aka taɓa ƙwai ko kuma naman da ba a taɓa dafa ba.
Fatan kun amfana da wannan faɗakarwa da muka yi muku, kamar yadda Bahaushe ya ce, in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. A taimaka a ci gaba da wanke hannu a koda yaushe, a kowane lokaci.